Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Masarautar Jordan na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Sai waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, Sadiya Adam, Batul Adam, Hadiza Adam suka sadaukar da shi ga mahaifinsu. Allah ya ji kansa ya masa rahama. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda kiran sallar asuba ya sa ni miƙewa na yi alwala na zo na fara sallah. Sai a lokacin abin da ya tokare min a wuyana ya sauka, na fashe da wani irin kuka. Ina yin sallar amma kuka ya ci ƙarfina, da kyar na idar, sannan na ci gaba da kuka sosai. Daga ya fita zuwa masallaci dawowa ya same ni a zaune ina kuka. Zama ya buga tagumi. Yana kallo na yadda na lalace a cikin kwana 2 da zuwan shi. Har yaran suka tashi. Ya yi musu wanka sosai sannan ya zo ya shirya su. Ina zaune aka kawo abinci. Ya je ya amsa sannan ya zo ya ajiye min. Ko kallon abincin ban yi ba. Zuwa ya haɗa min ruwan wanka. Ko za ki shiga wanka ne? Ƙarfe 9 jirgin zai tashi. Jin haka ya sa ni miƙewa na wuce na je na yi wankan. Ina fitowa na samu baya ciki shi da yaran. Zama ne na shirya. Kamar ya san na shirya sai gashi ya shigo da yaran. Zuba su ya yi sannan ya wuce. Banɗaki ya shiga shi ma wankan. Fitowa ya yi ɗaure da tawul hannun shi riƙe da ƙarami yana goge kanshi. Sunkuyar da kaina na yana jin an buga ƙofar ɗakin ya je ya buɗe. Jakar leda ya ansa guda biyu ya zo ya zazzage su. Riga ce fara mai guntun hannu sai wando jeans dark blue da takalmi fari sai man shafawa. Sai a lokacin na lura da wata shegiyar gyaran gashi da ya a raina na ce, yarinta na yawo da Ashraf shi yasa baya jin komai don ya cusguna min. Kau da kaina na yi don kar ya kama ni ina ƙare mishi kallo. Yana gamawa ya fidda kayana, a hankali na ce, wahalalle. Haka ya kwashe kayan sannan ya zo ya ɗauki yaran sannan na bi bayan shi muna zuwa ya min komi. Yana ƙara rungumar yaran shi ya sumbaci wannan ya sumbaci wannan. Ɗagowa ya yi idanun shi sun yi jazir har kana hango ƙwalla cikin eyeball ɗinsa. Mun jima muna kallon juna kafin na kau da kaina yana gama min komi ya raka ni har cikin jirgi. Ya ga yadda muka zauna sannan ya ce min ki ce min wani abu mana. Shiru na yi mishi haka ya gaji da tsayuwa ya juya zai fita sai da na ga ya kusan fita na ce thank you. Juyowa ya dan bai tsammaci godiya ba. Kau da kai na yi ina kallon waje ta window. Fita ya na bi shi da ido, jingina kaina na yi da jikin kujera zuciyata ta yi min sanyi. Tunda na samu na yi kuka tun ina sallah, na ji ta yi min sanyi. Ban samu nutsuwa da yarda da kai ba sai da na ji an ce mu ɗaura belt. Na samu nutsuwa jirgin mu na tashi ina sauke ajiyar zuciya. Daga airport kamar zai wuce gida sai ya nufi hotel ɗin da muka kwana, ya je ɗakin ya zauna. Can ya shiga dubawa ko na yi mantuwa. Yana shiga ya samu pant ɗina da na wanke ɗauka ya yi ya matse sannan ya saka a cikin ledar hular wankan da ya saka a cikin aljihunsa. Ya fita ya duba babu komi sannan ya sauko ya ba su key ɗinsu ya fita. Gidan ya koma ya samu Nanna tana ta fushi. Sunkuyar da kanshi ya yi ƙasa bata ce mishi komai ba ta wuce ɗakinta. Shi ma ya wuce ɗakin shi zuciyar shi cike da kewar yaran shi. Ranar ko Natasha da ta zo ba ganewa kowa ta yi a gidan ba don dukkan su kewar yaran na damun su. Bare ma ubansu da ya fi kowa shiga damuwa. Suku-suku yake, abincin ranar ma bai iya ci ba sai kofi. Har dare bai kurɓi komai ba sai kofi ɗin. Ko da dare ya yi ɗakin da na sauka ya je ya zauna a tsakiyar gadon. Ya jingina bayan shi da allon gadon zuciyar shi babu daɗi. Muna isa Addis Ababa ƙarfe 5 na yamma muka yi hutun awa guda sannan muka bi jirgin Abuja. Tun da muka shiga jirgin na ji wani irin farin ciki ya kama ni. Ƙarfe 1 na dare muka iso amma ban yi gigin neman gida ba don kar tsautsayi ya faɗa kan yarana. Sai yanzu nake jin wani shegen tsoro ya kama ni domin zuciyata ta tuno min da cakwakiyar da na tafi na bari. Rungume yarana na yi sakamakon kallon da wasu mutane ke min fuskar su babu annuri. A iya sani na mutum biyu ne don tsigar jikina na tashi. Ban san lokacin da bakina ya fara ambatar Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Sau bakwai na karanta, ina ɗago kaina na neme su na rasa. Ajiyar zuciya na sauke sannan na ci gaba da addu'a. Shi wannan addu'ar yana kariya sosai, babu mugu ko shaiɗanin da ya isa cutar maka, sai in Allah ya so faruwar haka. Sosai nake addu'a jikina ya gama sanyi, fata na Allah ya kai mu gida lafiya.
Ina zaune a gurin har aka yi sallar asuba. Gari na fara wayewa na duba jakata na ciro wayata. Na cire layin Oman na saka MTN ɗina. Yana hawa kan wayata saƙonni suka fara shigowa. A hankali na shiga neman numbers, number dakta na fara cin karo da shi, don haka na kira. Cikin muryar barci ya ɗaga kiran na ce, "Baby, ka yi sallar asuba ma kuwa? Don na ga kamar baka tashi ba." Beauty, ya kira sunana da ƙarfi. Cikin zolaya na ce, "Malamin su ba ita ba ce, Mrs. Zaki ce. Kina ina yanzu?" "Baby, ina airport kuma gaskiya ina jin tsoron bin mota." "Ki zauna, ga ni nan zuwa, ki yi ta addu'a, yanzu zan zo." Ya ce min ya kashe kiran, ni ma na kashe. Ina gurin zaune ina addu'a sai gashi sanye da jallabiya ash color. Miƙewa ne tsabar farin ciki, fuska na ɗauke da murmushi. Yana zuwa ya hura min iskar bakin shi, dariya na saka tare da saukar ƙwalla. "Baby, ina farin ciki sosai." Ɗaukar kayan ya yi sannan ya ce, "Sai ma kin zama tawa, nan ne za ki yi farin ciki ranar da na mallaki waɗannan bakin." Limshe idanun shi ya yi sannan ya buɗe yana bi na da wani shu'umin kallo irin kallon za ki shiga hannuna idan muka jone. Tura baki na gaba ina cewa, "Wallahi ka bar min irin wannan kallon don tsoro yake bani. Ji fa sai ka ce wanda ya tsinci dami a kala." Wani kallon ƙurilla ya yi min wanda ya sa ni sunkuyar da kaina tare da wasa da Ami. Fita ya yi yana girgiza kanshi, a ran shi kuwa cewa yake, "Ya Allah ka mallaka min Safina ba don na isa ko na kai ba." Ina tsaye ya dawo sannan ya amshi yarinyar muka fita muna hira, duk da safiya ce hira muke sosai. Yana tuƙi ina ba shi labarin yadda na samu fasfot ɗina. Dan ce masa na yi ma mantawa ne a kan gado. Murmushi ya yi hankalin shi na kan hanya ya ce, "Safina kenan. Aƙalla na san na baki sama da shekaru 13 ba tantama. Kuma abin da ya sa ni son ki gaskiyarki, duk da ba na son jin komi, amma yana da kyau ki nutsar da zuciyarki guri guda. Idan ni ne to lokaci ya yi da zan mallake ki. Idan kuma baban su Maryam ne, ni ba ni da matsala da haka." Cike da mamaki na kalle shi, bakina na rawa na ce, "Kana zargina kenan?" "Ko ɗaya ba na zargin ki, sai dai ina da ƙaramin kokwanto ne. Passport a jakarki a ce ya faɗi a gado, ko dai uban yaranki ya ɗauka don kar ya yi nisa da ku. Ta yaya ma za ki auri lebura irina wanda baya samun haƙƙinsa sai ƙarshen wata, bayan kin baro inda arziki yake? Safina, ban yarda ni kike so ba. In ma ni kike so to tabbas kin jefa ni cikin kokwanto." Bakina da idona da hancina duk a sake ina kallon dakta yadda yake ƙaryata son da nake mishi. "Na gode." Iyakar abin da kenan na faɗa. Matuƙar na ce zan yi magana to ba makawa kuka zan yi. Lumshe idanuna na yi, burina mu isa gida lafiya. Ina jin ya tsaya tare da danna hon na maza na ɓalle murfin motar na fita. Hankali na kwance na ɗauki yarana na shiga gida. Daidai Abba zai fita daga gidan ya ganni na shigo. Ai tsayar da motar ya fito da sauri ya amshi Ami tare da sauke murmushi ya ce, "Yanzu airport zani. Sultan Ashraf ya kira ya ce mana kin taso, amma yana tsammanin saukar cikin dare zaki." Mai da ƙwallon cikin idanuna ne na ce, "Abba, na iso cikin dare, to ina tsoro kar wani abu ya same mu. Ya sa ni zama har gari ya waye. Mun same ku lafiya?" "Lafiya lau." Na yi gaba don na ga dakta na ƙarasowa. Ni kuwa raina yadda yake a ɓacen nan, zan iya zabga mishi wulaƙanci iya ganin idona. Nan yake gaya wa Abba ai kiran shi na yi, ga kayanmu a cikin mota. Ina shiga cikin gida, gida ya kacame da ihu da farin ciki. Take yaran suka shiga maƙale min, da zarar an ɗauke su sai su fasa kuka. Dan suna yin ƙiwa ne. Ina Aisha murmurar take lange-lange mai ramar ƙeta. Wannan ƴa mijin da ya aure ki ai shi ne za a kira a ɗauri kashi ko a ɓata igiya. Sam babu kayan mora. Ba su Ummi da Umma ba, hatta Abba da ya kawo Ami sai da ya dire ta da sauri ya fita. Taɓe baki ta cikin ko in kula irin ko a jikinta ɗin nan. Sannan ta ci gaba da cewa, ta ya wancan malohon ya taho ya bar ki a can? Maloho? Bakin mu a haɗe muka zaro idanu, gyara zama na ina son sanin waye maloho? Maloho? Zumbura baki ta yi gaba tare da watsa hannu gaba irin jaraba da masifa na cin ranta. Ta zabga mana harara sannan ta ce, "Waye kuke tambaya ya wuce wancan gabjejen tsohon da ya maƙale wa Safina? Lallai ma kuwa, na rantse kika kuma kiran baby da wannan suna, sai na zuba miki shinkafar ɓera kin ci kowa ya huta da batsar da kike mana nan. Haba, kin ishe mu da maganar banza." Ina gama balbale ta na miƙe tare da barin falon na nufi ɗakin ummanmu. Alwala na yi don na bar sallah a kaina, sai da na gabatar da su sannan na kwanta don dukkanmu duk mun gaji. Tuni barci ya gaba da ni. Ƙarfe 2 saura muka farka ni da yaran. Fitowa Ummi ta yi daga banɗaki ta ce, "Ni kam a cikin wata 4 ne yaran nan suka ɗauko mugun ƙiwa haka?
Tun kafin ki tashi na so yi musu wanka, amma 'yan butar uwa ina zuwa kusa da su za su shige jikinki kamar sun ga dodanniya. Tashi ne ina dariya na ce wallahi a cikin kwana 2 da dawowar shi suka ɓaci. Haka da mugun ƙiwa, ai dalilin barowa ta can wai dan. Ban san lokacin da na yi wa bakina linzami ba, tabbas a cikin wawaye ni babbar wawiya ce. Dan tsakani da Allah nake shirin fancala mata iskancin da Ashraf ya yi min. Au, dama saboda yaran kika gudo? Ummi ta watsa min tambayar. Take na fara pretending da cewa a'a, kawai kin san Larabawa da son yara. Kuma ɗauke su yake bana sake ganin su. Kuma bayan haka ina kewar gida, shi yasa na ce a zo a ɗauke ni. Murmushi dai dan ta ji ni ne kawai, amma ba wai ta yarda ba ne. Ai sai ki je ki musu wanka, kar ruwan ya huce. Na miƙe cikin sauri na shiga da Ami na cire mata kayanta da famfas. Na shiga, ita kuma ta ja Ani ta cire mata. Ina fitowa da Ami ta amshe ta sai ihu take tsalla mata. Ina gama wa ‘'yar uwar na kawo ta, ni ma na je na yi nawa, sannan na fito ina goge jikina. Ɗaya daga cikin jakar da na zo da shi Ummi ta buɗe, kayan yara ne masu mugun tsada da kyau. Ɗago kayan ta yi kuma iri ɗaya sai bambancin kala, su kansu kayan irin shigar masarautar Jordan ce. Komai na ciki golden da ratsin ja. Ciro wani overall ta yi light blue da ɗigon pink a ciki. Sannan ta sanya musu pampers da kayan ta kuma kame gashin kansu a tsakiya. Sai kukan banza suke mata, ni kuwa ina ta dariya. Dan faɗarsu da yaran burge ni yake. Sai ta gama ƙare musu zagi sai ta dungure goshinsu. Ai kuwa su fasa kuka, sai ta ce musu, na dake ku don ƙofar masarautar garinku masu idanu a tsakarka, dube su. Ta kuma dungure su. Ai kuwa takwararta Ami ta ja kuka. Tana kallonta tare da jan kukanta ta tsalla. Kai, Ummi da alamu za ki gigita Sultan, wallahi ya kira ni ya fi sau 20 a bashi yaran shi, in ji Dudu. Yana rufe baki kiran na sake shigowa, ɗauka ya ce, ga ni a gidan. Amma ta yaya za su? Ƙara wayar ya yi a kunnen Ani wacce take wangale bakinta kamar ƙofar garinsu. Shiru ta yi tare da sake bakinta. Amsar wayar ne na kara a kunne na, shirme fa yake gaya musu tare da shiririta. Sannan shi kanshi yadda yake magana za ka rantse da Allah matse shi aka yi. Ƙarshe kashe kiran na yi, ban kai ga miƙa wa Dudu wayar ba. Ya kuma kira. Don Allah ka buɗe wata jaka za ka ga kwalin iPad. A saka a caji tare da wifi ɗinsa yake. Zan na kiransu ta nan. Ok. Dudu ya ce da sauri yana buɗe jakunkuna, can ya samo sannan ya kai jikin abin caji. Ni dai ina kallon duniya, yaushe aka yi wannan sayayyar, ko shi ne fitar da ya yi lokacin muna hotel ɗin nan da na shiga wanka, oho, na ce a raina. Tsakani da Allah Dudu ya biye wa shirmen Ashraf ya fita can sai gashi da layin MTN. Tura mishi lambar ya yi, duk wannan bidirin da ake ko sau ɗaya bai ce ina nake ba. Sai Ummi ce ma da suke buɗe kayana suka ga dukiyar da masarautar Oman suka bani. Take suka shiga sharhi a kai. Sofiya da Nana Asma'u da suka zo min sannu da zuwa suka fara ƙiyasta kuɗin manyan abin wuya da 'yan kunne. Take suka shiga neman jin kuɗaɗensu, ina jin su, dan sai lokacin nake karyawa. Umma da ta shigo ita ma sai da ta girmama al'amarin. Madan kam da ta shigo kasa haƙuri ta cikin son mu shirya ta ce, ‘yar nan ga inda arziki yake, ki saki wancan dunkun dunkum ɗin ki kama Ashrafa, tunda yaro ne ai za ki mori ƙuruciyarsa. Kin ga wancan malahon tsufar da ke zai yi. Alin alin na bar ɗakin saboda maganar wannan tsohuwar ba kan gado, kunya sai ya kashe ka. Ita kuwa bai sumar da ita ba. Kilaki an dawo daga barbarar ɗan taure ne, ko ban faɗa ba kun san wace ce. Murmusa mata na yi, i magajiyar karuwai uwar ɗakin ‘yan daudu na dawo. Ban kawo miki kasanki ba. Ba sai kin zo amsa ba. Dan duk inda kilaki take dole a samu uwar ɗakinta. Zan kawo miki kasanki. Dan shi basarake ne ya fi ƙarfin taure. To mara mutunci ‘yar isa wacce ta ajiye ‘ya'yan gaba da fatiha. I mana, ni da na tashi karuwanci riba biyu na samu. Ga yara ga dukiya. Kuma ko yau zan yi karuwanci wallahi na fi ƙarfin matsiyacin mai kuɗi. Sai irin su Sultan Ashraf wanda suna cin ka za su ajiye maka arzikin yanke talauci. Nan da ƙanwarki Ade ta zo kafin ta koma sai ta sace min 10,000 ta je aka cire mata ciki. Da ke ita nata asirin ya rufu shine bari ki bankaɗa na wasu. Sannan Hunene da kuke cewa ta yi aure mijin ya rasu shine dangin mijin suka ƙwace dukiyar shi. Mami, ko dai ta je an juye mata fetur a cikin injin ɗinta kuma bata san wane gidan mai ne aka mata wannan juyen ba ne.
Ni mai sa'a ce, ko yau na shiga wani gida ba ni da kaico saboda ubansu ya mallaki abin da zai riƙe su har ƙarshen rayuwarsu. Ki iya da harshenki, idan yarana shegu ne, to tabbas ina alfahari da cewa ubansu ya mutu a kan ƙaunarsu. Don ko da wasa wani ya gigin lakatarsu, wata miyar sai a maƙota. Ni kaina ban san meye Balaraben ƙasar Jordan zai aikata ba, amma na san ya ƙware a ba da umarnin a yanke kan mutum daga gangar jikinsa. Allah ya baki sa'a haukarki ta taɓa mishi idanun shi. Duk 'yan cikin ɗakin ummin mu cirko-cirko suka yi, don ba ƙarya. Mami ta kai ni bango kuma na fyace ta, na huta da iskancinta. Kuma wallahi ta taɓa wa Ashraf ‘ya, to wallahi idan ya haukace zan ga mai iya dakatar da shi. Wallahi Nuratu kin yi asara. Yaushe za ki daina kishi da Safina? Waɗancan murɗa-murɗan 'yan matan da kika kwaso ba a miki magana ba, sai ke ce za ki sanya 'yar masu gida a gaba? Muguwa mai ƙashin awaza ƙashin tsiya. Kai Hajja kaka. Takowa Ummi ta yi har gaban Mami cikin murmushi ta ce, ba zan hana ki wuce iyaka ba, amma ki sani, ba kowane iyaka kake da ƙarfin tsallakawa ba. Ki ci gaba, wata rana za ki isa inda ba za ki dawo ba. Fiki-fiki ta da idanunta tana son magana, Hajiya ta dakatar da ita da cewa, kina rarraba idanu kamar kin yi wa sarki ƙarya, munafukar banza munafukar wofi. Watsewa aka yi muka bar ta a gurin. Ƙarfe 7 sai ga Dudu. Ina cikin shirya yaran za su kwanta ya shigo gurin iPad ɗin ya je ya cire a caji sannan ya kunna tare da setting ɗin komai sannan ya kawo musu. Ciro wayar shi ya kira shi, yana ɗauka ya gaya mishi lambar. Kashe kiran ya can sai ga iPad ɗin yana tsiwa, ɗauka Dudu ya ajiye mishi yaran. Sannan ya nemi fulo ya saka a bayan iPad ɗin. Sanye yake da farin shirt, haka ma wandon fara ce. Miƙewa na yi na bar gadon ya ci gaba da hira da yaran shi. Su kuwa sai kura mishi ido suke yi. Alhamdulillah, tunda na dawo na samu natsuwa, sai dai rashin jituwarmu da dakta yana mugun damuna. Dan tsakani da Allah na ji zafin irin kallon da yake min. Sai da muka yi kusan sati 2 ina share shi, a sati na uku ya turo min saƙo. Duk abin da ya same ni ke ce sila. Tsaki ne sannan na tura mishi, matsalar ka ce ba tawa ba. Kira na ya cikin sassanyar murya na ɗauka. Na ce mishi, Beauty ki haƙuri, ban san zan ɓata miki rai ba da baka faɗa min abin da ka ce ba ko? Ban san yaushe za ka yarda da ni ba. Sam ni duniya ba ta burge ni balle kwaɗayi da ƙawa zuci su kai ni ga halaka. Abin da na sani nake da shi, ina da taurin kai da kafiya. Bayan haka ba na jin magana ko? Beauty, duk ki manta da haka, mu gyara gabanmu. Ina, ka yi haƙuri kawai, zan nemi Anim mu daidaita. Beauty, ya buga min tsawa tare da dukan tebul ɗinsa wanda na ji ƙarar shi. Lumshe idanuna na cikin son na tabbatar da kishinsa ya sa shi haka. Ko dai ya yi hakan ne don sa ni farin ciki. Kashe kiran na yi don sai na ba shi ciwon kai kafin na amshi haƙurinsa. Bayan minti 30 sai ga kiran shi wai na fito ga shi. Kashe wayar na yi tare da gyara kwanciyata. Kamar da wasa barci ya gaba da ni, a haka na shanya dakta tun ƙarfe 1 saura yake cikin mota yana jira na har ƙarfe 2:30. Shigowa Khalil ya yi ya gan shi cikin mota yana zaune, shi ne ya je suka gaisa ya ce, ya dakta, kai ne a nan? Murmushi ya tare da cewa, i ni ne, ina jiran Didinku ce. Shiru Khalil ya yi sannan ya ce, okay, bari na mata magana. Baba Garba ne ya tare shi ya gaya mishi ai ya jima a gurin, tun ɗaya yake gurin. Ai tare suka je masallaci tare suka dawo. Shiru yaron ya yi sannan ya shige ciki, ina kwance ya zo ya bubbuga gadon. Farkawa ne na ce, auta lafiya? Zama ya yi akan stool ya ce, Didi, me laifin dakta da za ki shanya shi? Ko ma me ya miki bai dace ki wulaƙanta shi ba. Wallahi in ni ne shi tuni zan bar ki. Dan baki san me aka mishi a kanki ba. Harbin shi aka yi a kanki kamar ba zai rayu ba. Yana tashi daga jinya ke ya fara nema, amma da rashin tausayi kina wulaƙanta shi. Dan kawai yana son ki. Ai ni ba a haifi macen da za a kashe ni saboda ita ba. Idan za ki iya ki je, yana jiran ki. Shiru ne har ya fita ina cikin jimami, ashe abin da ya faru da shi kenan. Miƙewa ne na shiga banɗaki na wanko fuska na, na zura gown ɗin atamfa na fito da sauri. Na isa gurin shi. Tun kafin na ƙarasa ya fito tare da rufe ƙofar motar, ya jingina da jikin motar yana kallo na. Kamar na fashe da kuka lokacin da na isa gurin shi, muryata tana rawa na ce, baby. Sai ga ƙwalla zar ya sauka daga idanuna. Ya isa Beauty, wallahi bana jin daɗin kukan nan naki. Ki yi shiru don Allah. Wata uwar harara na masa tare da isa gaban shi na ce, wallahi ba dan bani da ƙarfi ba, da na maka duka. Akan me ba za ka gaya min an harbe ka ba sai yau? Me yasa ka ɓoye min?
Tsayawa ne ina ta masifa sai ka rantse ɗana ne a gabana. Yadda nake fasa faɗa. Shi kuwa ya zuba min ido sai murmushi yake. Ganin na koma gefe tare da haɗa kaina da jikin motar shi, na saki kuka. Matsowa ya kusa da ni ya tsaya tare da leƙa fuskana. Ai kuwa na zabga mishi harara. Murmusawa ya cikin jin daɗi ya ce, ko ke fa? Amma kin zauna kina kuka kamar small baby. Murguɗa mishi baki na yi tare da kau da kaina gefe. So yake tsokana amma ya san halina tsaf. Sai na juye maganar ya koma babban al'amari. Zuba min ido ya yi dan bai da ta cewa. Riƙe kunnen shi ya yi tare da kwaɓe fuska ya shiga motsawa. Dariya ya bani ganin yadda ya dage wai shi yana tsallen kwaɗo. Cikin dariya na ce, ka gan ka kuwa? Sai fuskarka ta koma shigen ta mage. Ko ma me kika ce na amince, burina na ga farin ciki akan fuskarki. Kuma alhamdulillah na ga hakan. Babban burina a duniya na mallake ki ni ɗaya. Ki ta haifa min yara masu kyau irin ki. Ina kuma roƙon Allah ya sa idan zan mutu, na mutu akan cinyarki zuwa ƙirjinki. Domin na tabbatar da soyayyata a gare ki gaskiya ce. Ƙaunar da nake miki rubutacciya ce a zanen ƙaddarata. Hakan zai sa na tashi a cikin mutanen da suka wa so bauta. Ya ƙarashe maganar tare da ɗage min gira, ƙura mishi ido na yi ko ƙyaftawa ba na yi. Wato kai ko? Ka iya gaya wa mutum magana yadda zuciyar shi za ta tarwatse. Yanzu dan Allah me ya kawo batun mutuwa a nan? Da za ka zo ka gaya min. Sarai zuciyata ta buga, ni dai kar ka kuma gaya min za ka mutu. Ita mutuwar ma a kan hannu, maybe so kake tsoro ya kashe ni, don Allah kar ka kuma gaya min irin wannan maganar. Don wallahi zan daina kula ka. Gyaɗa kanshi ya cikin sanyin murya ya ce, yes ma. Riƙe baki na cike da mamaki da takaici na ce, kai zo nan. Na ya fito shi da hannuna. Rairaye da idanun shi ya shiga matsowa kamar yaron da ya yi laifi, ya matso har da sanya hannun shi a fuska. Irin ya ji tsoron nan. Dariya ya bani na ce, dakta wallahi za ka sa ni ciwon ciki, duba fa ka ga. Ka koma like Adil, kai nan ka ji tsoro. Ai idan aka yi bikin mu, idan ka yi min laifi bulala zan saya na ajiye sabida kai. Idan ka yi min laifi no mercy, zan zane ka kuma ba ruwana. Girgiza kai yayi tare da buɗe motar ya shiga yana dariya ya ce, a min izini na je gida, cikina ya yi ƙasa, zuwa anjima zan yi shut down. Ɗaga kaina sama na yi sannan na zo mu je ciki ka ci biski. Shi ma ɗaga kanshi ya yi sannan ya ce, amma na ta hana ni cin abinci sai nata ko na matata. Tunda ba ni da matar ba zan ci abincin kowa ba, gara na je Mr. B. Wallahi duk ranar da mutum ya zo min ya ci abincin layi sai na rufe mishi ƙofar gida kuma na hana shi fita har na kwana 3. Daga cikin horo kullum sai na zane hannun shi da ƙafar shi, kana na sace tayar motar shi. Zaro ido ya irin yadda yara ke yi ya ce, dan na ci abincin waje? Ai ba kawai ba ne, domin matsalar da ke damun mazanmu ne na arewa da Hausawa kenan. Mace za ta gama juya basirarta a girki da gyaran jiki, tsafta da gyaran gida da yaranta. Abin haushi mijinta na can teburin mai shayi yana shan tea mai kauri. An juya rabin gwangwanin Peak, Milo ko Ovaltine. An saka Nescafe guda, ƙwai guda huɗu, an fasa sardine, ga tsire ko balangu an juye. Da rashin imani a gida ya bar Larai da tuwon datsa miyar ta kafura, daga ita sai kafi manja ma. Idan ta samu to barka za a ce, wallahi lahira akwai kallo. Yadda nake magana sai bin bakina yake da kallo, musamman yadda nake motsa bakin. Murmusa min ya cikin neman rigima ya ce, ai babu gidan abincin da ban sani ba a cikin garin nan. Don haka haƙuri za ki yi da ni. Dan sai na gama cin duk abin da kika lissafo. Na kuma shiga gidanki ina gyaran murya alamar to ga boss ya shigo. A matsa min ko na yi hukunci. Kina kawo min abincin zan kau da kaina na ce, ke Larai zo ki ɗauki abincin, daga ganin shi ko nuna tuwon bai yi ba. Ga miyar kuka sai warin daddawa take. Domin girmama hatsi shine zai hana ni ƙwallo da shi, amma ba don haka ba ƙwallo da tiran silbarki da kwanukan zan yi. Kai! Jin murfin motar shi ya rufe tare da fashewa da dariya, ina tsaye a gurin har ya fita. Yana ɗaga min hannu. Na ji daɗin daidaitawa ta da dakta. Ina da yaƙinin zai sanya ni farin cikin da na rasa kuma ina jin hakan a raina. Sai dai ina shiga zulumi idan na tuna meye zai faru gaba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.